Assalamu alaikum masu bibiyan mu a wannan gidan talabijin na zauren Dr. Kabir dan'asabe Kuta. Kamar kullum, ni ce taku Raliya Tanko Ɗan Asabe, kuma yau ni zan gabatar da wannan shirin. Yau zauren namu tuna baya zai yi, inda za mu kawo muku bikin al'adun gargajiyan Afirka da na duniya baki ɗaya, wanda aka shirya a Najeriya a shekarar 1977, aka fi sani da FESTAC 77. Bikin ya samu halartar ƙasashe ba na Afirka kaɗai ba, kusan dukkan baƙaƙen fatan duniya sun halarci bikin, wanda aka shirya a Eko, wato Lagos, a shekarar 1977. Bincike ya nuna cewa bikin shine bikin da ya haɗa kusan dukkan baƙaƙen fatan duniya da ƙasashe fiye da 70 suka halarta. An buɗe bikin a filin wasan ƙafa na ƙasa da ke Lagos, wato National Stadium Lagos. Manufar shirya bikin shine don a farfaɗo da al'adun gargajiyan mutanen Afirka da na baƙaƙen fatan duniya baki ɗaya. Haka kuma don a nuna wa duniya irin baiwar da Allah ya ba baƙaƙen fata da kuma nuna fasaha da basira da Allah ya ba al'ummar Afirka, tare da nuna gudunmawar da suke bayarwa a duniya baki ɗaya. Haka zalika, bikin zai taimaka wajen haɗa kan 'yan Afirka da baƙaƙen fatan duniya ga baki ɗaya, duk da bambance-bambancen harshe da al'adu. Bikin FESTAC biki ne wanda ba za a taɓa mantawa da shi ba, musamman wajen haɗa kan ƙasashen Afirka, ƙulla zumunci tsakanin ƙasashen duniya, bunƙasa tattalin arziki, musayan al'adu tsakanin ƙasashen duniya, da kuma nuna wa duniya cewa Najeriya ce jagorar Afirka da kowane baƙin fata ke alfahari da ita. Don wanda ba a haife su ba ko iyayensu lokacin da aka gudanar da bikin, zauren Dr. Kabir dan'asabe Kuta ya ɗan tsokoro muku kaɗan daga cikin abubuwan da aka gudanar a lokacin bikin na FESTAC 77, don an ce tuna baya shine riƙo. Kar ku manta, waɗanda ba su yi mana subscribing ba, ku yi mana subscribing don za ku ƙara mana ƙwarin gwiwa. Ni ce Raliya Tanko Ɗan Asabe nake ce muku ma'assalam, sai mun haɗu a wani shiri na gaba. Sha kallo lafiya.
FESTAC 77, the second World Black and African Festival of Arts and Culture held in Nigeria, brought together 15,000 participants from over 70 countries. At the official opening ceremony in the Lagos National Stadium, contingents from 47 countries paraded before government officials, visiting heads of state, and a capacity crowd of 100,000. The first contingent was from Ethiopia.
Which is to host the next festival. The aims of this festival were to revive and promote black and African cultural values and civilization, to illustrate the various contributions that black and African peoples have made to the universal currents of thought and the arts, to foster better international and interracial understanding, and to give black artists, writers, and performers all over the world a feeling of belonging to a common root, despite the diversity of their individual cultural identities. Daughters of Negus by Ossie Murray of Great Britain, and finally from Kwasi Seitu Asante from the United States, Toussaint Louverture. The Trinidad and Tobago All-Stars rehearsing at the festival village, where every night groups of performers found themselves putting on informal shows. It was perhaps here, on this level, more than in the formal surroundings of the theater and other official venues, that the participants, blacks and Africans from all over the world, came into direct contact with each other, mingling their cultures and traditions in one single common outburst of joy, the joy of finding each other and being together.
That you know that is, that you know that is, yeah.
Of all the Americans taking part in FESTAC, the National Black Theatre of Harlem, led by Barbara Ann Teer, gave perhaps the strongest impression of having come home. And this really got through to the audience, who at the end of this performance went up onto the stage to dance with their brothers and sisters from across the water, a fitting end to a festival which succeeded more than anything else in bringing people together.